Wani babban laifi da jarumi Adam A. Zango ya yi wa Yusuf Gaison, kamar yadda kuka sani, masu kallo da masu sauraron mu, sai ku bi mu a cikin shirin namu domin jin yadda aka saurari wannan al'amari na hikimar zance. Amma dai ku biyo mu domin sanya muku faifan bidiyon nan don ku ji har ƙarshe abin da shi Yusuf Gaison ɗin ya faɗa, wani mai shirya mutane ko kuma mu ce mai ba su kayan kwalliya ko kayan ado a cikin masana'antar ta Kano. Sai dai a yadda muka tsinci faifan bidiyon, za ku ga Ali Nuhu na saurarar bidiyon, yadda mahaɗan shafukan sada zumunta suka haɗa wannan al'amari. Ku saurara ku ji, kuma daga ƙarshe sai ku faɗi abin da ke albarkacin bakin ku bayan kallon wannan faifan bidiyo. Sai dai kafin kalla ko sanya muku wannan faifan bidiyo, idan wannan shine karanku na farko na ziyartar tashar tamu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin nishaɗanta daga masana'antar Kano da kuma sanin me ke faruwa kai tsaye daga masana'antar a kowace rana.
Jama'a suna kira na a waya, suna tambaya na menene dalilin da yasa ba na shiga sabgan zango, ko kuma menene dalilin da yasa ba na mu'amala da zango. Gaskiyar magana, yau ɗin nan zan tona asirin dalilin da yasa da kuma duk abin da ya haɗa ni da zango, da kuma wato irin fushin da nake da kuma haushi da nake ji akan abin da ya faru da ni tsakanina da zango. Yau zan tona asirin kuma zan faɗa ma duniya meye dalilin da yasa. Na farko, gaskiyar magana shine raina mugun ɓaci sosai. Ban taɓa jin an tayar min da hankali, an ɓata min rai irin abin da ya faru da tsakanina da zango ba. Shi yasa nake so duk wani abu da ya shafi zango nake so in fito in fayyace shi, duniya ta sani, saboda a mana judging a ga waye bai da gaskiya, waye kuma mai gaskiya. Ku ku yi haƙuri, masu ɗan ci a ƙasan zango, masu ɗan yin cefane suna kaiwa gida, a yi haƙuri. Dole in faɗi wannan magana saboda raina ɓaci. Amma duk wanda ya ga ba zai iya ji ba, kada ma ya kalla bidiyo na ya wuce, ko kuma ya yi ƙasa da bidiyo, ko kuma kai ya mun comment, kada ya zage ni, kai ya baƙar magana. Duk wanda ya zage ni wallahi sai na rama. Duk wanda ya zage ni wallahi sai na rama. Na farko abin da ya faru shine na taɓa zuwa siyan rago. Kowa dai ya san ina ne Tarako. Idan an ce Tarako ko zango, ana magana ne inda ake tara dabbobi, shanu, rago, komai ma dai, in dai dabba ce ana ake saidawa. So na je na sai rago a wurin. Bayan na siya na kai gida, an yanka wannan ragon, aka iske wannan ragon bai da kayan ciki. Na dawo da shi, sai ce mun wai shi haka ne, ai shi ragon nan shi ma ready ya siya, shi ma haka aka kawo shi tun daga Nijar, saboda haka foreign rago ne, ba ma ɗan ƙasa ba ne, foreign ne, haka ya zo ready made, babu kayan ciki a ciki. Na ce mai ta ya zan sai rago ba kayan ciki? An taɓa haka? Shine fa na tashi hankali a cikin wurin fa, na dinga rikici ina faɗa. Shine jama'a suka taso, kowa yana bani haƙuri. To bayan na dawo gida, akwai masu kira na a waya suna cewa dan Allah in yi haƙuri, in yi haƙuri, dan Allah kar in tona asirin abin da ya faru. So in na tona mutumin nan asiri, za a kore shi a zango, ba zai ƙara siyar da kaya ko wani shanu ko wani sa a cikin zango ba saboda abin da ya faru. So wannan shine abin da ya haɗa ni da mutanen zango, ya sa gaba ɗaya ba shiga sabgogin zango gaba ɗaya, saboda irin wa'innan hayaniyan bana buƙatar su. Sai dai in yi waya a kawo min rago na, a yanka shi, a feɗe shi, a ciro min hanji, in ga hanji a ciki, yawwa, ga kayan ciki na, sai in ce to, sai in yarda cewa na siya, sai in biya kuɗi. Saboda haka da Allah duk wanda zai sayi rago ya dinga yanka cikinsa tun a zango. In ya shiga zango siyan rago, yanka cikin tun a zango tukunna, ya ga abin da ke ciki. In ya tabbatar da kayan ciki a ciki, sannan sai ya siya, biya kuɗi. Don akwai ready made. Ina kuma fatan alkhairi. Naku Yusuf Gaison, insha Allahu sai kuma.